Ɗuwawun matarka ne ke kai ni shafinku, martanin Aminu J Town ga Amar. Shaƙuwar Zango da Murja ta ƙayatar. Labari da ɗumi-ɗumi, Aminu J Town da ya fusata inda ya wasu kalamai da ba su dace ba, inda ya caccaki Amar wanda suke yin content da matarsa, inda ya bayyana cewa shi fa ɗuwawun matarsa ne ke kai shi shafinsu. Wannan magana dai mutane da dama sun yi wa Aminu J Town ca akan wannan furici. Sai dai kuma Aminu J Town wani gurin mutane sun ce yana da gaskiya sakamakon abin da yake gaya Amar kan cewa daina nuna matarsa a social media. Sai dai kuma abin ya ci tura, Amar ɗin ya fito social media ya mayarwa da shi Aminu J Town ɗin zazzafan martani, wanda hakan ne fa cece kuce ta ɓarke a tsakaninsu. To shi dai Aminu J Town wannan furuci da ya faɗa ya yi muni sosai, domin ko babu komai ita matar aure ce. To amma hakan dai Aminu J Town ya bayyana cewa tunda mijinta baya kishinta, to shi bari ya fito ɓaro-ɓaro ya gaya masa abin da yake kashe shafin su. To ma sauraro, menene ra'ayinku game da wannan cakwakiya da ta ɓarke tsakanin Amar da kuma Aminu J Town? Ku faɗa mana a comment section, amma kafin nan ga dai fayafayen bidiyoyin yadda rikicin nasu ya rincaɓe.
A dan uwarka, barin baka amsa daidai da irin bayanan da kai, saboda na ga bayananka sosai, kuma direct sako ne ka turo min kuma ya zo, to ni ma barin tura maka nawa. Dalilin da ka mun bidiyo shine na ce maka na ba da shawarwari dangane da bidiyo da kuke da matarka, saboda abin da na sani shine kai dan uwana ne, ina kallon ka kamar musulmi. Dama dai kuskure ne, akwai musulmi akwai dan musulmi, akwai wanda yana abu kana gani ka san iyayen shi ne musulmai, shi ba musulmi bane. Kayi maganganu da yawa. Na farko kayi maganan Allah ya raba ku da masu zuwa suna kulle matansa a gida, suna dukan su, ba sa ba su abinci. Sai magana akan muna cutan mutane. A kayi magana akan kun tara, mun tara gashi, na tara gashi kamar mahaukaci. Ka dai yi maganganu sosai kuma duka na kalla. To alhamdulillah, farkon abin da nake so in gaya maka shine a duk abin da ka ɗauke shi matsayin wayewa, to gaskiya saɓani ne ga addinin ka na musulunci. In fa kai musulmi ne, duk wannan abubuwan da kake yi ka ɗauke shi matsayin wayewa ne, to ya saba wa addinin musulunci, haramun ne a addinin musulunci. Shawari na baka akan fito da matarka da kake. Ko ni nakan dan shiga page ɗinka, amma ni abin da yake kai ni ina zuwa ga duwawun matarka ne, saboda ya mun in tana tafiya haka kuna content zaka ga yana rawa, ni abin na burge ni. Kuma in ta juyo haka nonuwanta na rawa, ni abin da ke kai ni page ɗin matarka kenan, kallon duwawunta da nonanta. Kuma in ina da rabo taran sai hannuna ya taba insha Allah. Ya ka ji magana? Na san bata ma daɗi ba ko? Matar aure ta sunna ka ji wani yana cewa kazanta ya burge shi. To wannan abin da na gaya maka shine abin da dama yake kai mutane page ɗinku, kallon duwawun matarka da nonanta. Kuma akwai wa'anda sai sun ji muryar matarka suke jin daɗi. Akwai wa'anda har yanzu suna targeting Allah ya raba kai ta sa aure ta, saboda ka gama tallanta. Eh, ka gama tallata matarka, ka gama tallanta matarka, ita ce abin neman kuɗinka. Eh, matarka ita ce abin neman kuɗinka, abin da ka bayyana kenan. Mu kuma shawari muka baka. Sannan ni da kake magana wai muna bidiyo mu ce mu yan iska ne, eh da gaske ne. Na rantse da Allah, da ganin ido na ƙasar dan iska ne, mara kunya ne ni. Na bar wasu abubuwa ne saboda kanne na sun fara TikTok, kuma na aihu, na girma da wasu abubuwa, ya kamata yanzu wani abu in bar ma yara mana, saboda ai ba girma na ba ne. To amma ina ganin kaman wasan kake so mu ni da kai, ni kuma a shirye nake. Eh, mara kunya ne ni, daidai kai mara kunya ne ni. Yauwa, idan ka fasa ubanka ya ci uwarsa, Allah ya tsine ma uwarka. Dan girman Allah mu fara wasan ni da kai, zamu ga wa zai sare. Yauwa, sannan billahi lazi kwanan nan zan recruiting yara, kuna yin bidiyo za su je siffanta duwawun matarka da abin da nake so su faɗa. Kar ku daina don gutsun uwarka. Shawari aka baka, aka ce maka haramun ne, addinin musulunci bai yadda ka fito da matarka social media ba, babu kyau. Kana maganan wai mun kulle matan mu a gida ba mu ba su dama ba, dama kan mu aure su mun gaya wa iyayensu cewa za mu iya ciyar da su. Ka gane ai? Idan ka fasa Allah ya tsine maka albarka. Ni daidai da kai nake. Kuma kana maganan wai ba ma bin iyaye ko kuma me, kai daga ganin ci gaban da muka samu da nasarar rayuwa da yadda muke cin uwar irin ka mu zauna lafiya, kai ka san akwai kyakkyawan alaka tsakaninmu da iyayenmu. Wallahi abin da muke mu ci lafiya, in ba mu da alaka mai kyau da iyayenmu tuntuni da an kai mu kasa. Amma duk wanda ya san mu ya sani, ba za mu fito mu cika baki wai mu muna da kaza da iyayenmu ko ni duk na fi ƙarfin wannan, na wuce wannan layin. Amma za ka ci gutsun uwarka idan ka fasa, Allah ya tsine maka albarka. Yawwa, yanzu za mu yi wasanni da kai. Eh, muna nan ina jiran ka. Eh, bari in fara baka amsan maganganun ka ɗaya bayan ɗaya. Cikin bidiyon da kamun kana maganan cewa ku kuna gyarawa, wai ka gyara ma wasu mutane aure, yanzu har an haifi yaro ɗaya, biyu zuwa uku. Da ta kai jaki ne, da ta kai alade ne, da ta kai dabba ne. Ka yadda kana gyara ma wasu aurensu a bayan fage, amma kuma kai ka ɗauko taka da ke taka jaka ce kana nuna wa duniya. Amma fa wasu ka yadda a bayan fage.
Ba su kawo matarsu social media ba, a'a, wata matsala suka samu a can baya. Ka je bayan ka gyara musu auren su, ka daɗe kana waya. Ka fahimci wannan, ka daɗe kana waya ka gyara musu nasu auren. Su sun koma gefe suna bautar Allah, kai kuma ka ɗauko taka ka kawo ta media. Mun maka magana ka fito kana ƙaryata ayar Allah. Magana fara kake yi na ƙaryata ni, na cewa da na yi haramun ne. Hadisan Annabi kake rugujewa da ayoyin Allah na Kur'ani gaba ɗaya. Shege dabba. In za ka je ka nemi sana'a, ka je ka nemi sana'a. Fito da matarka media kana ihu da ita ba shi ba ne sana'a. Ka je ka nemi abin yi da zaka ciyar da matarka. Abin da kake haramun ne, musulunci ya hana. Musulunci ya hana. Kuma kana maganar ni ina zagin mutane. To ba gwara ni ba. Zagin mutane a yau in na fito sai in ce musu na tuba da Allah, duk wanda na zage shi ya haƙuri. Kai kuma fito na fito kake da Ubangiji. Abinda Allah ya ce baya so, yana tara fushin shi, bai so. Eh, kai kuma shi kake yi. Sannan abu biyu nake so ka gane. Kai fa irin ku ne wanda fa idan ka mutu fa wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Addayus ake ce muku ko menene, mutumin da bai kishin iyalinsa. Wallahi billahi wannan rantsuwan da na yi ko a gaban Allah ba zan yi kafara ba, baka kishin matarka. Idan kana kishin matarka, wallahi ba za ka iya fito da ita social media ba. Wallahi ba za ka iya ba. Duk wani abin da ake kiran shi private za ka samu is very expensive. Private school expensive, private jet yana da tsada, private hospital in zaka kai ɗanka sai ka kashe kuɗi. Amma matarka ta zama private part ɗinka, matarka ita ce ba ta da tsada, ba ta da wani mutunci. Har za ka fito kana so kai kar ka taro wasan da ba za ka iya ba. Kai har yanzu akwai wanda ka yaudara suke ma kallon mai mutunci, mu kuma ba mu da mutunci. Mu ba mu yaudarar mutane mu ce musu mu ni ban ma da mutunci. Irin ka shiga sabgata na ci gutsun uwar ka la'ada waje. Ba kai ba ne da ni za mu iya shekara muna wannan iskancin ni da kai. So ka je ka yi sabgarka na abin da kake da matarka, kana nuna duwawunta da nonanta, mutane na kallo suna jin daɗi. Kar ka shiga sabgata, ɗan iska ne ni na bugawa a jarida. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abokin kar ka saki ka yi sabgar ka ka banni. Wa'azi ne na maka kuma dan uwarka dole ka ji kuma ka gyara. In ba haka ba in sa yara su ta maka bad comment wallahi. Billahi allazi la ilaha, in za ka gyara ka gyara. Wa'azi dole sai mun muku. Social media gidanmu ce, duk uban da ya kawo matsalar sai mun gaya masa wallahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine shakuwar Adam A. Zango da Murja ta fara ƙayatar da mutane. A 'yan kwanakin nan dai a shi Adam A. Zango ya kasance ɗaya daga cikin mutanen da ake nuna wa so da ƙauna. Inda har ta kai ta kawo Murja Ibrahim Kunya ta bayyana wa duniya cewa fa za ta iya yin komai domin Adam A. Zango, saboda tana mugun yinsa sannan kuma tana son shi a matsayin sana actor. Inda har Murjan take bayyana cewa ya kamata Adam A. Zango ya fito takara domin ya tsaya a matsayin gwamna kuma zai ci a jihar Kaduna, wanda hakan ne fa ya jawo mutane suka yi ta maganganu. Lallai dai Murja wannan shakuwa tasu da Adam A. Zango ta kasance daga Allah, domin ko Murja ta ce babu abin da ba za ta yi akan Adam A. Zango ba, saboda yana ɗaya daga cikin actors inda take ƙoƙarin ta ga ta samu kusanci da su. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane wa idon ku, amma kafin nan.
Ya ga mai kiɗan fito a yanzu, ni daga ɗauko da jajaye. Wata waƙa Murja ce shi ya sun ta tare da ɗan tabashirin Murja Ibrahim Kunya Gizo domin ki burge kowa a nan gurin. Ko ga ɗauko mana jaruma, ɗauko mana jaruma. Ibiya ki shirya, ibiya ka hajare. Oke kike. Yawwa, Murja bismillah. ‘Yan matan nan ku uku je ku zauna, ‘yan uku masu gilas.
Na ba ku wallahi Allah ai ai a mai tibin nan.
Sai baba, Baba Adamu. Eh? Arewa.
Tana haske kuwa sosai.
Haske sosai.
Salamu alaikum. Hello, ya gamence.
Barka dai baba.
Eh, na turo musu, ka tura musu miliyan 20 20 yaran mu. Okay. Eh, ai kun san ka san soce da mota, ban san tana taba kiɗa ba. Wallahi ko ya aka dan yi mata.
Ga Baba Adan nan ma a tsaye.
Ai ka san motar da ke san soce da ita nan ke ko hutu ya biya yi a ciki. Yanzu maganan nan ma dole kai haƙuri dan kai daɗe dan za ta iya jana na ci gaba da magana haka. Ai ita automatic ce.
Ana reflecting ɗin mu ta nan, wallahi in haske yawa za ta tashi kuma dai ta fita kan kuri. Kaga, sorry and please. Hello, ranke.
Yanzu ya ga men mutum na
Okay, wai commissioner. Eh, mun yi waya da shi confirm. Eh, za su iya sani.
Allah sarki Baba Ado namu, Allah sarki bawan Allah, dan Allah dan Annabi kalli bidiyon nan da kyau ku gani, ya gaji, ya gaji, ya tsayin na tsayi da ya gaji. To haka da ke rayuwa, ya haƙuri. Ka san in ka ga mai gidanka dole biyayya ta ka ce kai bawa. Wallahi yayi haka, yayi haka, yayi haka, amma ba zai iya cewa wuja na gaji ba. Allah sarki bawan Allah, ba zai wallahi ki gani, bari in saki ki je ki searching account ina ki gani. Wallahi bai ce ya gaji ba, bai ce komai ba, bawan Allah. Kai dai Baba Ado, Ubangiji Allah ya ci gaba da dafa ma, Allah ya ci gaba da kira mana karan nan don bura uba.